Ba wacce za ta zo ta yi masa mutum hajiya. Saboda haka waɗanda suke magana na cewar ya je ko an ɗauki wani wanda ya auri yar ya je Kwankwaso ya auri wata daga cikin family ɗina, tunda ba ni na haifi, gaya muku cewa in mutum yana son ya suka, sai ya suka akan wannan mutum ba zai iya aikin ba. Duk aikin da kike gani na garin nan, farko mun sa kwamishina na aikace-aikace, amma daga baya muka gane ba zai iya yi ba, sai da muka ɗauko Abba muka dasa shi. Duk ayyukan nan manya da suke jihar nan, ba ma cikin birnin Kano ba, Ministry of Works aka yi, ga Abba ne ya yi su. Abba ya fi ni baƙin ciki da aka ƙi ci gaba da ayyukan nan. Kullum maganarsa shine aikin nan, in yi wani irin tsaki wani lokacin ce ba ta shi ka bani guri, saboda ganin yadda biranen nan namu da muka soma an basu, wannan hanya ta Jakara da aka fara an bata, gada Sabon Gari an bata, gine-ginen jami'a na North West an basu, hanyoyi manya-manya ga suna a gari cikin dalar nan. Ki dubi wannan hanya ta Sheikh Salga da sauran manya-manyan hanyoyi duk an basu, wutar lantarki ta mutu, duk aikin Abba ne.
Amma kirkiri makamanciyar irin taka irin ga tana a hanyar gudu ba, kirkiri irin makamanciyar irin gadojinka na ƙasa da na sama da waɗannan.
Ina kai ki ne duk waɗannan. Wallahi wallahi Salamatin, kika dame ni sai na yi iyo a garin nan, zan je in shiga kududdufi. Allah ina gaya miki, ki kai daina kallon fuska ta kina gaya min irin wannan magana. Duk wanda ya gaya min irin wannan magana, wallahi sai kiwon kifi a garin nan.
To mai girma sanata, ana ganin cewar kamar dama imanin siyasa a jihar Kano uku ne, da gidanka da kuma gidan Sardauna, ga gidan shi gwamna mai ci a yanzu. Kuma dole siyasa sai ɓangare biyu sun haɗe, kai yanzu an ja gefe an baka, kai kuma sun haɗe, ana ganin kama ba za ka iya baya ne.
Kai, ina gaya maka mutanen kanan nan ba za su zaɓi wani gida-gida ko na ba, za su zaɓi mutane wanda za su yi musu aiki. Wannan gwamnati ta kasa, ba za ta iya ba. Tunda ta kasa ba za ta iya ba, dole a nemi waɗanda za su zo su yi aikin nan. Kuma yanzu abin da muka ɗauko, bari gaya muku babban abin da ni ne ta addu'a yau sama da shekara 3 shine Allah ka ba mu mutumin da zai zo ya kula da mutan jihar Kano ya gama ayyukan nan.
Wani sai ya ce wannan
Na yi addu'a Allah ya sa wanda za a samu ka a samu mutunalle. Wannan shine addu'a. Kuma duk wannan abubuwa da aka yi, wannan ɗan takara da muka sa, kuma ba ni na sa ba, ni wanda yake kai na sa. Duk wanda yake cikin kokas ya sani ni kadai na fito da Ganduje, sai dai abin da ba a rasa ba domin ya aka ce je ne. Amma wannan sai da muka zo muka tace
To amma kenan zaka wanke al'umma yau kenan da ake zargin cewa fureja ce ta saka Ganduje ka fitar daga lokaci ba da shi, ko kuma furejar jama'a ce ta saka ka fitar da shi.
duka duk na ɗauki komai. Abin da ya sa aka fitar da Ganduje ba zan gaya miki. So muke Kwankwasiya ta zauna uwa ɗaya uba ɗaya, ba a cire kowa ba, kowa ya ba da gudunmawa. A kan wannan ne ni na gaya masa na ce in muka ba wani kai ka fita. Saboda haka ba ma son kowa ya fita. Ba za ka yi kwamishina ba, za ka yi SSG ba, amma idan muka baka, ni kuma ina so ka riƙe mana kowa. Saboda haka ba ma son mu rasa kowa. Kai ka fi kowa girma, kai ne mataimakin gwamna. Duk wani aiki da muka yi a idanka aka yi, duk wani abin da aka yi approving, watakila ma kai ne ka nemi cewa in yi approving. Saboda haka wannan shine dalili. To da ya zo sai ya ɓata tsarin seniority ga baki ɗaya, ya zama babba ba shine gaskiyar cewa zai riƙe wannan ba.
Kamar ya.
Da Allah ya sa wannan bawan Allah ya riƙe mu ga baki ɗaya, yanzu ba sai mun zo za mu fitar da ɗan takara ba. In 2023 ta zo, Allah ya kai mu, sai mu ce da shi wanda ka gani zai gaje ka, yanzu kai ne a gurin, kai ka san su. Amma aka zo abubuwan nan duk aka ɓata su. Saboda haka duk lokaci da ya zo zamani, in lokacin zafi ne sai ka yi la'akari da shi ne za ka nema air conditioner, in lokacin sanyi ne za ka nema heater. Yanzu abin da halin da muke ciki shine muna neman mutum mai daraja wanda zai tsaya ya fuskanci aiki a jihar Kano, wanda zai tsaya ya fuskanci 'yan jama'iyya da jihar Kano, ya so su a zuciyarsa.
wani sai ya ce shi wannan din ana da yakinin zai yi duk wa'ancan ayyuka da ake tunanin shi da Abdullahi Umar Ganduje bai yi ba a baya. Wani sai ya ce shi wannan da aka fitar, wannan dan takarar, ana da yakinin duk zai yi ayyukan da ake tunanin an dora Ganduje a bigirin kuma bai yi ba.
Wani aiki ya yi? Wani aiki ya yi? Ke kin taɓa ganin sai na aiki? Me kika gan shi na yi?
Ga su gadoji nan su zuwa an ce
Ga
To kana da yaƙinin
yayi.
gada ga zuro
Na gaya
wannan haɗin da kai
ga
muku dai kuna faɗan fa guraren kiwon kifin Allah ne kun san yanzu zan tafi gida ba.
al'umma za su karɓa? Kana da yaƙinin waɗanda haɗin nan da kai al'umma jihar Kano za su karɓe su ɗari bisa ɗari al'ummar
Kun ga ina son in gaya muku, ku tsaya ku ji ni. Suwa?
wannan haɗin.
Wannan
haɗin da kai?
Ai
haɗin da kai.
Kana da yaƙini?
ba na ba ai ko na ce ma 100%, ka taɓa ganin siyasa 100%? Ai ba za ta yi ba. Ko ke muka tsayar, wani sai ya ce bai yarda da ke ba.
Amma kana da
In shi muka tsayar, sai wani ya ce bai yarda ba. Sannan ma ni ma na tsaya, Firamare na yi na kada wasu.
Ko ai lissafi ce siyasa, ka buga lissafin ka ga cewa madugu.
Abin kullum a cikin lissafi muke. Ai mun lissafin nan Allah na tuba, inda ba dan ma wani abu ma ba sai wani abu ma amsar ai kawai ɗauko ta zaka tafi.
To ga misali, ai da ka ce dama a 2019 za a naɗe kafar wando, amma ka ce talakan jihar Kano ne za su naɗe wannan kafar wandon. Sai aka ga ka zo kai wannan combination, kamar ana tunanin za ka tsaya ka tsafe waɗanda ko kafin a zo a kaɗa kuri'a ma kawai za a iya cewa ka kawo zaɓe a jihar Kano.
Zaɓe Allah da za mu ci, muna neman kuma wanda za mu ci zaɓe da su mu zauna lafiya da su. Idan muka yi kuskure muka sa wanda muke ganin in an zo an samu matsala ranmu zai ɓaci mun yi kuskure, to ya zo mun shiga matsala. Amma idan ka sa waɗanda kake ganin za su yi abin da duk jama'ar jihar Kano suke so, domin za a kai duk wanda suke cewa a sa wani, a sa wancan, a sa wani, in ka sa wani da an samu matsala za a ce kai ne ka sa. Yanzu ai magana ce ta wane ne abin da aka shigo kenan. Inda Allah ya sa wannan ya bi ta seniority, da ni ma kaga yanzu ba wata matsala. Ina so in dakata nan saboda yau muna screening. Na so in kwana a garin nan, na so mu tattauna da sauran jama'a, amma yau ana can Abuja ana screening 'yan takarar shugaban kasa. Saboda haka zan koma kuma da wani bayani na ranar dawowa zan sanar da ku jama'a. Salama alaikum.
To.
Muna godiya.